Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son ɗaukar tsohon ɗan wasan tsakiya Xabi Alonso zuwa Bernabeu a matsayin koci, kuma hakan zai kawo babban illa ga shirye-shiryen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Manchester City suke yi na shirin ɗauko Alonso a matsayin koci. Alonso yana ƙara samun suna a matsayin ɗaya daga cikin matasan masu horar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa a Bayer Leverkusen, waɗanda suka kafa tazara a saman teburin Bundesliga a wasanni 12 ba tare da an doke su ba a kakar wasa ta bana. Sai dai Real Madrid ta ware ɗan ƙasar na Spaniya a matsayin wanda ya dace ya maye gurbin Carlo Ancelotti a kakar wasa mai zuwa. Ita kuwa Liverpool da Manchester City su ma sun sanya ido kan ci gaban Alonso a Jamus, yayin da suke neman gano waɗanda za su gaji koci Jurgen Klopp da Pep Guardiola na tsawon lokaci. Alonso ya ƙi amincewa da damar shiga Manchester City tare da Pep Guardiola shekaru 3 da suka wuce, kuma bayan ya shafe shekaru 5 a Anfield a lokacin yana taka leda, wanda kuma ya gan shi yana taka leda a Real Madrid da Real Sociedad da Bayern Munich da Malaysia, zai zama babban abin sha'awa ga ɗan wasan mai shekaru 42. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta Ingila ta gaza da yunƙurin da take yi na dawo da Alonso gasar Premier a lokacin kaka, sai dai Xabi Alonso da Arne Slot na Feyenoord sun ƙi amincewa da kulob ɗin na Ingila kafin a naɗa Ange Postecoglou. Alonso ba shi da wata magana a kwantiraginsa da zai ba shi damar komawa ɗaya daga cikin tsoffin ƙungiyoyinsa da ya taka rawar gani, amma ya baiwa Leverkusen tabbacin cewa ba shi da niyyar barin ƙungiyar a tsakiyar kakar wasa ta bana. Yarjejeniyar tasa tana da sauran shekara 2.5 a ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta doke Wolverhampton da ci 2-1 a wasan mako na 14 a gasar Premier da suka kara a ranar Asabar a Emirates. Minti 6 da fara wasa ne Arsenal ta ci ƙwallo ta hannun Bukayo Saka, sannan Martin Odegaard ya ƙara ta biyu a minti 7 tsakani. Daga baya ne Wolverhampton ta zara ɗaya ta hannun Matheus Cunha saura minti 4 lokaci ya yi. Ƙwallon da Saka ya ci ta zama ƙwallo ta 100 da Gunners ta zura a raga a dukkan fafatawa 23, ta zama ta biyar mai ƙwallo 100 ko ma sama da haka. Tun da farko dai Manchester City ce ta fara ci mai 137, sai Real Madrid mai 119, sai Bayern Munich mai 111 da kuma Bayer Leverkusen mai 110 a raga. Arsenal ta doke Wolverhampton karo na biyar a jere kenan, ta kuma ci wasa uku a jere a gasar Premier a kakar shekarar 2022 da shekarar 2023. Wolverhampton ta kai ziyara Emirates, Arsenal ta yi nasarar shara mata biyar babu ko ɗaya ne. Da wannan sakamakon, Arsenal ta ci gaba da zama ta ɗaya akan teburi da maki 33 bayan mako na 14. Arsenal, wadda ta kai zagaye na biyu a gasar zakarun Turai wato Champions League mai maki 12 a rukuni na biyu, za ta je gidan PSV a cikin watan nan a karawar ƙarshen rukuni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya sakin Robert Lewandowski ya tafi kyauta, kamar yadda aka bayyana. Ɗan wasan ɗan ƙasar Poland mai shekara 35 ya koma ƙungiyar ta Barcelona daga Bayern Munich kan kuɗi fam miliyan 42 a shekarar 2022, inda ya rattaba hannu kan kwantiragin shekara 4. Ɗan wasan ya ci gaba da zira ƙwallo, wanda ya ci ƙwallaye 33 a wasanni 46 da ya buga a kakar wasa ta farko a Barcelona, da kuma ƙarin takwas a cikin 16 a wannan kakar. Jaridar Sport ta rawaito cewa Barcelona na iya tsayar da kwantiragin Robert Lewandowski na shekara guda a farkon kakar shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Hakan zai dogara ne kan yadda tsohon ɗan wasan na Bayern Munich ɗin ya samu nasara a kakar wasa uku a Barcelona. Albashin Robert Lewandowski zai iya canzawa a cikin kowace shekara 4 na kwantiraginsa na farko. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ci gaba da kokawa da ɗimbin basussuka da kuma neman hanyoyin rage basussuka da kuma neman hanyoyin ragewa. Duk da matsalar kuɗi da ƙungiyar take tunkara, Xavi ya jagoranci Barcelona ta lashe gasar La Liga a bara, amma sun dogara ne kan yarjejeniyoyin 'yan wasa a kyauta waɗanda suka zo ƙungiyar a kasuwar musayar 'yan wasa, yayin da suka ɗauko ɗan wasa Joao Felix da ɗan wasa Joao Cancelo da suka zo aro, yayin da shi ma ɗan wasa Ilkay Gundogan da Inigo Martinez suka kasance 'yan wasa wanda suka zo ƙungiyar kyauta. Shi kuwa ɗan wasa Romeo dai ya kai fam miliyan 3, wanda ya zo daga Girona, yayin da ƙungiyar ta kawo tsabar kuɗi da ta saida Nico Gonzalez da Franck Kessie da Abde da kuma Ousmane Dembele, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG a kan fam miliyan 43. Yanzu haka suna matsayi na huɗu a teburin La Liga, maki 7 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Girona. A yau ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta karɓi baƙuncin Atletico Madrid a ranar Lahadin nan a wasan mako na 15 a La Liga a karawar hamayya. Ƙungiyoyin biyu sun kara a bara A babbar gasar tamola ta Spaniya, inda Barcelona ta yi nasara a gida da waje a kakar shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. La Liga a ranar Lahadi 23 ga watan Afrilun shekarar 2023, Barcelona ta je ta doke Atletico Madrid da ci 1 babu ko ɗaya. Atletico Madrid ta ziyarci Barcelona a gida, inda Barcelona ta doke ta da ci 1 babu ko ɗaya a ranar Lahadi 8 ga watan Janairun shekarar 2023. Ita ma Barcelona ta ziyarci Atletico Madrid, inda Barcelona ta doke ta da ci 1 babu ko ɗaya. Kawo yanzu Real Madrid ce ta ɗaya a kan teburi da maki 35, iri ɗaya da Girona ta biyu. A ranar Asabar ne Real Madrid za ta karɓi baƙuncin Granada, kuma a ranar Valencia za ta ziyarci Girona a dai karawar ta mako 15 a La Liga. Atletico Madrid ce ta uku mai maki 31, iri ɗaya da wadda Barcelona ke da shi bayan kammala karawar mako na 14. Barcelona ta ci karo da koma baya a La Liga a karawar mako na 14 a ranar 25 ga watan Nuwamba, inda ta tashi 1-1 a gidan Rayo Vallecano. Sai dai ƙungiyar ta Xavi ita ce ke jan ragama da ta doke FC Porto a gasar zakarun Turai da ci 2-1, ta koma jan ragamar teburi, saura wasa ɗaya ya rage musu.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.